Ramadan lale marhaban, haka mun kaso azumi ya zo muna dan muninka ibadodi Ramadan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه وكل من تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, maza da mata, a duk inda kuke, muna gaida kuma muna muku fatan alkhairi. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu mai albarka, Yinin Ku a Ramadan, wanda yake zo mana a cikin wannan tasha mai albarka ta Africa TV 3. Muna roƙon Allah ya karɓa mana ibadodinmu gaba ɗaya. 'Yan uwa, wata mai albarka, watan Ramadana, watan azumi, ga yanan fa yana tafiya sannu a hankali, sannu a hankali. Al'ummar musulmi, mun sani fa wannan watan azumin Ramadana wata ne wanda a cikinsa Allah yake yawaita gafara, Allah yake karɓan tuba, Allah yake intar da bayi daga barin shiga wuta, Allah yake rubuta sunan bayin shi a cikin ɗiyan aljanna. Don haka kenan kada mu yi sakaci, kada mu yi wasa, kada mu yi ƙasa a gwiwa, mu dage, mu ƙoƙarta wajen yawaita aikin alkhairi a cikin waɗannan kwanakin. Ga Ramadanan nan yanzu abin da ya yi saura fa bai da yawa. Kenan wanda ya san ya yi wasa a can baya, to yanzu kwanukan da suka yi saura mutum ya dage, mutum ya yi ƙoƙari, kada mutum ya yi wasa. Wanda ya san a can baya ya yi ƙoƙari, to yanzu ƙoƙarin da zai yi ya limka ma wanda ya yi wancan, kenan ya yi alkhairin da ya fi ma wanda ya aikata a kwanan baya. ‘Yan uwanmu musulmi, watan Ramadana wata ne wanda a cikinsa Allah yake gafara, Allah yake kyautar gidan aljanna, Allah yake sadakan gidan aljanna. Mu yi ƙoƙari mu roƙi Allah, Allah ya sanya mu daga cikin waɗanda Allah zai gafarta musu. Babu taɓaɓɓe, babu hasararre kamar mutunan da za a cewa watan azumi na Ramadana ya zo har watan azumi ya ida baka samu gafaran Allah ba. Duk wanda Allah bai gafarta maka ba a cikin wannan watan azumin na Ramadana, duk wanda Allah bai karɓi tubanka ba a cikin wannan watan azumin Ramadana, wallahi ka taɓe, ka yi hasara. Za ka samu daga cikin waɗansu ɗiyan musulmi ana nan ana ta wasa, ana nan ana ta shilme, ana nan ana ta sharholiya, ana nan ana ta hayaniya, har yanzu an ƙi a tuba, har yanzu an ƙi a gyara. Ɗan uwana, idan baka tuba ba a cikin wannan watan azumin na Ramadana ba, wanda muke a cikin shi a halin yanzu, yaushe ne za ka tuba? Sai yaushe ne za ka gyarawa tsakaninka da Allahnka? Sai yaushe ne za ka daidaitawa tsakaninka da Ubangijinka? ‘Yar uwata, idan baki tuba ba a cikin wannan watan azumin na Ramadana da muke a cikin shi, sai a yaushe ne za ki tuba? Sai yaushe ne za ki gyarawa tsakaninki da Allah? Watan da alhamdulillah da yara da manya da tsofaffi da mutane, kowa da kowa ƙoƙari yake yi na yaga ya samu yardan Allah, ya samu gafaran Allah. Kai kuma kana nan kana ta wasa, kana nan kana ta shilmenka, kana nan kana ta sakaci. Dan uwana, ka ji tsoron Allah. ‘Yar uwata, ki ji tsoron Allah, ki zo ki gyara, ki tuba, ki gyara tsakaninki da Allah. Idan Allah ya so ya yarda, a yau jan hankali da muke so mu yi, za mu isar da nasiha ce zuwa ga 'yan kasuwa. 'Yan kasuwa, Allah ya sakanya muku da alkhairi, Allah ya sanya albarka a cikin sana'anku da kasuwancinku da kuke yi, Allah ya muku buɗi, buɗi na alkhairi, Allah ya kawo ciniki mai albarka, ciniki mai amfani, Allah ya ɗaukaka ku. 'Yan kasuwa, kuna da gudunmuwa wadda za ku iya baiwa al'ummanku a cikin wannan watan azumin Ramadana. In kun baiwa al'ummanku wannan gudunmuwa, za ku taimaka ma al'ummanku, sannan kuma ku kuma Allah zai taimaka muku a cikin al'amuranku, kuma Allah zai yi muku buɗin alkhairi a cikin kasuwancin da kuke yi. Allah zai sanya albarka a cikin sana'anku.
Ya tabbata a hadithi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana gayi, yana ma 'yan kasuwa addu'a, yana kewa: rahimallahu rajulan samhan idha ba'a wa samhan idha ishtara. Manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yi ma mutum rahama. Wannan mutum ɗan kasuwa mai sana'a, ko sana'an abinci kake yi, shinkafa ko hatsi, gero ko masara ko wake ko gyaɗa, ko suga kake saidawa, ko abinci kake saidawa, ko nama kake saidawa, abinci wanda ake amfani da shi, kai ɗan kasuwa wanda kake kasuwanci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya maka addu'a da sharaɗi in ka zamanto daga cikin mutanen da suke sassauci a cikin kasuwancinsu. Manzon Allah alaihi salatu wasalam yake duk ɗan kasuwan da yake sassauta ma mutane a cikin kasuwancin shi, Allah ya yi ma wannan mutum rahama, Allah ya maka rahama, Allah ya maka rahama. Addu'an manzon Allah kuma sallallahu alaihi wasallam Allah yana karɓa ta. Amma abun ban mamaki shine za ka samu akwai daga cikin ɗiyan kasuwa waɗanda ba za su ƙara ma kaya tsada ba, ba za su ƙara ma kaya kuɗi ba, kayan masarufi, abinci wanda ake amfani, sai lokacin da aka ce watan Ramadanan ya shigo, Ramadanan ya fara, Ramadanan an shiga a cikin shi, sannan lokacin nan ne za ka samu daga cikin wa'yansu 'yan kasuwa, ba dukkansu ba, daga cikinsu wa'yansu za a samu wa'yansu suna ƙara ma kayan abinci tsada. Kaga shinkafa da ana saida ta 3,000 ko dubu kaza, sai ka ji yanzu an limka kuɗin limkin ba limkin ba limkin. Kaga suga an limka kuɗin limkin ba limkin ba limkin. Kaga taliya, makaroni an limka kuɗin limkin ba limkin ba limkin. Kaga kuskus an limka kuɗi limkin ba limkin ba limkin. Kaga sukari, suga an limka kuɗi limkin ba limkin. Kai hatta wannan nama da ake saidawa, sai ka ji an ke in ba azumi ne ba kilo kaza ake saidawa, amma da zaran an ce watan azumi ya soma, sai ka ji wannan nama kilo ɗaya an saida shi limkin ba limkin ba limkin. Su wane ne masu wannan aikin? Musulmi ne masu azumi, 'yan kasuwan da suke wannan aikin. Don haka 'yan kasuwa, ku sassauta ma al'ummanku a cikin watan azumi. Ba a ce ba dole ku karya farashi, a'a, ku saida da farashi, amma ku saida da sassauci ga al'ummanku, ku yi musu sauƙi, ku yi musu ragowa, kuma sai ku samu Allah ya muku sauƙi. Wa man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alaihi fid dunya wal akhirah. Duk wanda ya yi ma wani sauƙi, shi ma Allah zai yi mishi sauƙi duniya da kuma lahira. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gai. Za ka samu a cikin 'yan kasuwanmu wa'yansu mutanen kirki ne, mutanen ƙwarai ne, sai ka ji sun ke tun da Ramadanan ya fara, mu ma za mu ba da namu gudunmuwa, za mu ba da namu ƙoƙari, za mu ba da namu irin jan ƙoƙarin da za mu iyawa, shine za mu yin sauƙi a cikin kasuwancinmu a cikin watan azumi. Tun da Ramadana ya fara, tun da a cikin Ramadana muke yanzu, mun yi ma al'umma sauƙi. Duk abin da ake saidawa kaza, za mu rage kaza a ciki, za mu rage kuɗi daidai adadi kaza. In ana saidawa 3,000 in ba watan azumi ne ba, yanzu da azumi ya kama za mu saida muku 2,500 ko 2,800 ko 2,700. Ka yi sauƙi ko da daidai da ɗan ƙanƙanin kuɗi ka yi sauƙi, wallahi baka san ba irin albarkan da Allah zai sanya maka ba a cikin kasuwancinka. Albarkan kasuwanci ba dole ba ne ba sai an limka riba limkin ba limkin, a'a, ɗan kaɗan in Allah ya sanya mai albarka ya fi da yawa wanda bai da albarka. Kaɗan in Allah ya sama kaɗan in nan albarka ya fi da yawan da bai da albarka. 'Yan kasuwa, ku duba ku ga a cikin al'amuranku na kasuwanci, ku yi ma al'ummanku sassauci. Ku diba ku ga yau yanda al'umma suke a cikin talauci. Kar ku ce tun da Ramadana ya zo za mu tsananta ma mutane, za mu limka kuɗi, domin a cikin watan Ramadana ne watan neman kuɗi. Subhanallah, watan Ramadana ba watan neman kuɗi ne ba. Watan Ramadana wata ne na neman aljanna, wata ne na neman yardan Allah, wata ne na komawa zuwa ga Allah. Da 'yan kasuwan da talakawan, kowa ya kamata ya ba da nasa gudunmuwa da ƙoƙari. Wani ɗan kasuwa zai ce, to malam, mun gode da wannan nasihan da kuke mana, Amma kuma ai ba daga gare mu ne ba kaya suke tsada, daga inda aka siyo su ne kayan suke da tsada. Eh, mun san daga inda aka siyo su ne kayan suke da tsada, amma dai kai ɗan kasuwa ka yi ƙoƙari ka duba gwargwadon ɗan sauƙin da za ka yi, gwargwadon hali, ka yi ƙoƙari kai ma mutane sauƙi. Allah ya sanya maka albarka a cikin rayuwanka da kuma iyalinka da kasuwancinka. Muna kira zuwa ga hukuma tamu da kuma shugabanninmu a ƙasashenmu, kuma hukuma, gwamnati, shugabanninmu, Allah ya sanya muku albarka, kuma ku sassauta ma ɗiyan kasuwa a cikin watan azumi, a yi musu sauƙi, a yi ma 'yan kasuwa sauƙi, saboda su ma su samu su yi sauƙi ga talakawa, domin al'umma ta musulmi su samu su ke wannan azumin na bana an yi shi lafiya a cikin sauƙi da rahusa. Azumin na bana ya zo mana da sauƙi, kayan cimaka, kayan abinci sun zo da sauƙi a cikin watan azumi. Musulmi yanzu sun gane, 'yan kasuwanmu yanzu sun gane cikin watan azumi sauƙi suke mana, Allah ya saka musu da alkhairi. Sai ku samu talakawanku suna ta muku addu'a, suna ta roƙa muku Allah ya sanya albarka a cikin kasuwancinku, Allah ya sanya albarka a rayuwanku. Kenan kuma shugabannin ku duba ku gani wani haraji haraji, wani tax tax da ake ɗora ma 'yan kasuwa masu girma, a ɗan yi musu sassauki, a yi musu sauƙi a cikin wannan watan azumin, a rage. Sabida mi? Sabida talakawanmu dukkan su musulmi ne, sabida musulmi su samu su yi wannan azumin lafiya, a samu a yi azumi a cikin sauƙi, kowa ya samu abin da zai ci, a samu abinci, a samu abin sahur, a samu abin buɗe baki, a samu abin da za a amfani da shi a cikin wannan watan azumin Ramadana. Shugabanninmu kuma Allah ya taimaka muku, musulmi kuke, kuma kuna azumi, ku duba ku gani matsayin da Allah ya baku, kuma kuna da irin ƙoƙarin da za ku iya baiwa ga al'ummar musulmi a cikin wannan watan azumi. Kowa zai dubawa ne daidai halin, daidai ƙoƙarin da zai iya badawa, kowa ya ba da nasa gudunmuwa. Ɗan kasuwa ya ba da nasa gudunmuwa, shugabanni, hukuma su ba da nasu gudunmuwa, su sassauta ma 'yan kasuwa haraji haraji da ake ɗora ma 'yan kasuwa, a yi musu sauƙi. Wani lanho da ake kawo musu patanti, wani tax tax da ake ɗora musu, wani haraji haraji kala kala da ake ɗora ma ɗiyan kasuwa, a ɗan dudduba, a ɗan sassauta, a ɗan rarrage musu, a yi musu ragowa. In an yi musu ragowa su ma sai su yi sauƙi, su rage wajen farashi. Kaga sai talakawa kowa ya samu ya yi azumi lafiya a cikin sauƙi, kowa ya samu ɗan abin da zai siyowa ya kawo gidan shi, 'yan shinkafan shi, 'yan masara da zai kawowa, 'yan hatsi da zai kawowa, suga da zai kawowa, abun buɗe baki da zai kawowa gidan shi. Amma ba a ce ba domin watan azumi ya zo a ce komi ya hau, farashin kuɗi, farashin komi ya hau, ya yi tsada, komi baya taɓuwa yanzu, komi baya sayuwa. Mu duba mu ga yau in mun zo kasuwa yau komi baya sayuwa. Komi kake so ka saya sai ka ji an ce ai kuɗin nashi ya ƙara, ba yanda ake saidawa ne ba in ba azumi ba. In watan azumi ne tsada yake ƙarawa. Subhanallah. Su wane ne masu wannan aikin? Musulmi ne suke wannan aikin. Wai in watan azumi ne sai a ƙara ma kaya tsada, in ba azumi ne ba kuma sai a rage. Su sun mai da watan azumi wata ne na neman kuɗi. Suna dubawa ne in baka samu kuɗi a watan azumi ba shikenan baka ƙara samun kuɗi. Haba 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 musulmi, haba musulmi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ku sassauta ma bayin Allah, kuma Allah zai sassauta muku. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku ji tausayin bayin Allah, talakawan nan da suke tare da ku, mabukatan nan da suke tare da ku, ku tausaya musu, kuma Allah da yake sama Allah ya tausaya muku. Yarhamukum man fis sama, Allah zai tausaya muku kuma. Allah zai kiyaye ma arzikinka daga wani bala'i, daga wata musiba, daga wani gobara, daga wani 419, daga 'yan cin amana. Allah zai kare ka, ya kare dukiyanka, ya kare maka iyalinka. Kai ɗan kasuwa wanda kake ma mutane sassauci da sauƙi, sai ka samu bayin Allah suna taimaka addu'a. A ce Alhaji wane, kai Alhaji wane, Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya ƙara ma arzikin shi albarka. Sabida mi? Domin yana sassautawa a cikin watan azumin Ramadana, yana mutane musulmi sauƙi, yana rage farashin kayan abinci. Amma ba Alhaji wane ba wanda shi kuma baya ƙara ma kaya tsada, sai lokacin da aka ce an shiga watan azumi, sa'an nan ne duka kayan zai ƙara musu kuɗi limkin ba limkin ba limkin ba limkin.
Ɗan kasuwa, ka tambaye kanka, yaya ne kasuwancin naka kake yin shi? Kana daga cikin masu tausaya ma al'umma, masu sassautawa a cikin watan azumi, ko kuma kai kana daga cikin masu tsananta ma al'umma, masu tashdid, masu limka kaya farashi limkin ba limkin? Mu tausaya jama'ar musulmi, mu ma sai mu samu Allah ya tausaya mana. 'Yan kasuwa, Allah ya sanya albarka a cikin kasuwancin da kuke, sana'an da kuke yi gaba ɗayan ku, kala-kala sana'o'i da kuke yi, Allah ya sanya albarka, Allah ya ƙara buɗi, Allah ya ruwa muku asiri. Amma dan Allah muna nema a gare ku a cikin wannan watan azumin na Ramadana, ku sassauta ma al'ummominku, ku sassauta ma talakawa, ku sassauta ma bayin Allah. Ku yi sauƙi a wajen kayan abinci, ku yi sauƙi a wajen kayan da al'umma take da buƙata gare shi a cikin wannan watan azumin Ramadan. Ku sassauta, kuma sai ku samu Allah ya sassauta muku, kuma Allah ya baku lada. Kenan kowa ya ba da nasa gudunmuwa wanda zai iyawa. Muna ga kamar lokaci yayi, a daidai nan za mu dakatawa. A inda muka samu daidai Allah ya ba mu lada, kuma a inda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Allah ya zamanar da mu lafiya, ya zamanar da ƙasashen mu lafiya. Wannan tasha ta Africa TV 3, Allah ya ƙara ma wannan tasha albarka, ma'aikatan su Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya su. Ku da kuke sauraron mu kuma Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya ku. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ramadan lale marhaban, haka mun kaso azumi ya zo muna dan muninka ibadodi. Ramadan,